Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun ji da muka karanto muku kanun labarai daga jaridu daban-daban waɗanda suka fito a safiyar yau Talata 24 ga watan Satumba. To a wannan lokaci kuwa za mu shiga zagaye na biyu, tattauna da bako. Kamar yadda na bayyana muku tun farko, shirin ya karɓi bakoncin Honorable Umar Musa Gital, wanda yake masani ne akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, wanda yake ba bako bane dukkanin shirye-shiryen mu a wannan gida. Honorable, barka da shigowa.
Barka da Abdul Fatah.
To alhamdulillahi, bari mu fara da ɓangaren shi a ɓangaren tattalin arziki, inda aka jiyo wato shi Alhaji Aliko Dangote a tattaunawarsa da wata kafar yada labarai ta kasuwanci yake cewa ya kamata gwamnati tarayya ta ƙara cire dukkanin wani tallafi da take bayarwa na man fetur. Ya kawo dalilansa da dai makamantansu. A lokaci guda 'yan Najeriya suna nan suna ci gaba da azabtuwa dangane da wannan a wato ƙarin man fetur ɗin da aka yi, wanda wasu ma suna ganin cewar dama burin gwamnati kenan ta mai da shi ₦1,000. To a yanzu kuma watakila idan aka cire tallafin man fetur ɗin gaba ɗaya, watakila man ma ya ƙara yin gaba kenan. Me za ka iya cewa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko zan iya cewa talakawan Najeriya su yi haƙuri, domin yadda suke tunanin abin ba haka yake ba. Kuma duk yadda kai musu bayani, duk mutumin da ke jin yunwa, duk bayanin da zaka masa ba zai taɓa fahimtan bayanin ba. Wannan gaskiyan al'amari shine Alhaji Aliko Dangote ya faɗa, amma ba na goyon bayan haka, ba na goyon bayan a cire, amma kuma shine gaskiyan lamari, saboda barin shi tallafin wasu ne kadai suke moran maimakon 'yan ƙasa su mora.
amfana
Abin da ya kamata da zai yi, tun da shi ya buɗe nashi matatan mai, a bari gwamnati ta buɗe na Kaduna da na Port Harcourt, ya zama na ana tace man a nan. To shi kenan, sai a cire, a yi haƙuri da shekara ɗaya ko biyu, a yi haƙuri a dinga yin sa tallafin domin a samu a kammala wa'innan matatan mai. Matatan mai nan in yana ana da shi, to ba ka da wani dama da wani ɗan kasuwa da zai ce ya kawo mai, ya biya haraji, ya biya kaza, dala ya tashi, dala ya faɗi. A'a, ba wannan yawa duka kaga zai zama na cewa a Najeriya ka saya, a Najeriya ka sayar.
korafin. Can dai ta matsayin
To idan aka yi haka, to an taimaka wa mutane. Amma in aka bari aka cire a yanzu, a shekaran jiya nan ina Bauchi, jihata ta Bauchi, na sayi man lita ɗaya 1,200 da naira 50 a gidan mai, ba a black market, a gidan mai.
To wajen bumburutu kan sai dai 1,500 ko shida.
To Kaga irinmu da muke da ikon saya, za mu iya saya. To wanda ba shi da ikon saya ya shiga la haula wala quwwata. Ko rasuwa aka maka a yanzu, a ce ka je ta'aziyya ko ka je a halin da ke yanzu, daga nan Bauchi mutum ya tafi, daga nan Abuja mutum ya tafi Bauchi, ina tsammanin kuɗin zai fi 10,000 mutum ɗaya a mota. To A motan kasuwa.
A motar kasuwa.
To wane ne yake da 10,000? Albashin nan da aka hayyana kashi mafi karanci 70,000, har yanzu ba wanda yake kama wannan kuɗin a hannunsa. To halin da ake ciki, a ce an sake cire wannan tallafin mai kuma kwata-kwata, a yi haƙuri in tana wani shi shugaban ƙasa ya kama wa'innan shafafu da mai da ba a iya faɗan sunansu wanda suke cin tallafin. Ina mamaki tsohon mai gidanmu Muhammadu Buhari har ya gama shekara 8 ya kasa kama wa'innan da ke dillancin mai ake ba su subsidy a banza. Akwai wani tsohon gwamna da ya ce wani ya gaya masa daga cikinsu sun gaji ma da samun kuɗi.
A'udhu billahi.
To idan aka bar mutanen nan saboda su kalilan 'yan ƙasa suna shan azaba, kuma a ce wai ba yadda aka iya da su, har yanzu fa ban ji an yi shirin sunan mutum ɗaya ba, sai dai a ce wasu suke amfana. Har yanzu mutanen nan da har sun fi ƙarfi a ambaci sunansu, mutanen da ke wannan suke karkasawa da kuɗin, har yanzu an kasa hukunta su. Amma EFCC na hukunta wanda ya je saci miliyan 10, miliyan 20 a asusun gwamnati, wanda ma ba wai muna goyon bayan a yi satan ba, amma ga wanda gaba ɗaya ƙasan suka afkata.
Har yanzu ban ji an kai mutum ɗaya ko an ambace shi ma. Ku 'yan jaridu ne, a faɗa muku ko a kurmata muku ma, a ambace shi ma babu, sai dai a ce wasu ne ke amfana. Wasu nan da ba su da suna, da suka fi ƙarfin kowane gwamnati, don ban san wanda suke fin ƙarfin kowane gwamnati ba sai dillalin ƙwaya. Amma sai ga dillalan mai wanda ba a iya faɗin sunansu, an ce su suke moran subsidy, kuma ba a iya faɗin sunansu, an kasa faɗin sunansu. To tun da ba za a iya faɗin sunansu ba, an kasa hukunta su, to a bar a yi ta ba su mai yawan, 'yan ƙasa suna mora, har a zo a ce an yi matatan mai na Kaduna da na Fatakwal. In ba haka ba, ba yadda za a yi mai laifi daban, wanda ake azabtarwa daban. Amma mutane sai dai su yi haƙuri, domin wannan tallafin gaskiya muna tallafawa Nijar ne, Kamaru, Togo, Benin Republic. Domin wa'innan da suka fi ƙarfin nan suke kaiwa su ci ƙazamin riba. Idan suka sha lita miliyan 1, sai su ce wa gwamnati lita miliyan 100 ne, kuma a biya su a haka. Takardu kawai za a cika na ƙarya. Yau kawai za ka je ka buɗe gidan mai, baka sauke lita ko ɗaya ba, sai a zo a same ka ce, "To Abdul Fatah, bari za mu ce ka ɗauki mai da namba da date da time, ka sai da mai misali lita miliyan 10, don haka za mu baka biliyan 10."
Inna lillahi.
In ka zo sai ka ɗauki biliyan 6, ka ba mu biliyan 4. Kai da ka san baka sai koma ba, baka sai da komai ba, kana da gidan mai an cika maka wannan, don me ba za ka karɓa ba?
A'udhu billahi.
Kuma wa'innan mutane su ne suke cewa wani dan wuta ne. Kuma mutum ya gama muku sata, ya je ya gina coci ko ya gina masallaci.
Kuna murna.
Kuna murna. Ɓarawo, ɗan fashi, ya ɗebe kuɗinku ya je ya gina muku masallaci ko coci, kuma kuna murna. To idan wa'innan da suka gagara suka fi ƙarfin gwamnati, kowane irin gwamnati sun fi ƙarfinta, aka kasa faɗin sunansu, to gwamnati tun da ta kasa faɗin sunansu, ta bar wannan subsidy ɗin don Allah. In ma laifi 'yan ƙasa suka yi mata, ta bar su don Allah, ta bar wannan tallafin, mutane su yi ta samun tallafin nan. Kafin ba yadda za ka yi ka rushe gidanka ka ce bari ka koma haya.
Zai wahala.
Yawwa, ka gina gidanka sai kafin ka ce wanda kake gidan shi ka bani notice. Amma a halin da ake ciki abin tausayi ne.
Na'am.
Mudun shinkafa ɗaya 3,000, kuma duk ɗan Najeriya ba mai fita ya samu 3,000 yau kawai. Gwamnati ma bata baka 3,000 ba a wata, a rana. In ka dubi 70,000, dubu nawa kake a rana?
Subhanallah.
1,600 da naira 50. To yaya za a yi kai da gwamnati ta baka wannan kuma a ce 3,000 mudun shinkafa ɗaya? Wallahi mutum ko gwabro ne, ko gwabro ne, ba zai iya riƙe kansa da 70,000 ba. Kuɗin motan da zai je gurin aikin babu. Ka zo ka sake ce a cire tallafin gaba ɗaya. Ba kai wa 'yan ƙasa adalci ba, amma ba za ka ga laifin shi ba. Wato wannan shine gaskiyan al'amari, a cire tallafin man, amma kada a cire yanzu sai an gama gyarawa. Yanzu ga nashi, ina mamaki shi da NNPC suna jayayya, kuma sun ki su gaya mana gaskiya. Menene kuke jayayya a kai? Mutum ne suka zo suna faɗa kan wani abu, kuma sun ki faɗa wa 'yan ƙasa ainihin abin da suke jayayya a kai. Menene Dangote yake jayayya a kai? Menene gwamnati ke jayayya a kai? Su faɗa mana mana, mu za mu taimake su mu faɗa wa duniya.
Lallai dai kam.
Su faɗa mana cewa ga fa ainihin abin da muke jayayya a kai. Wannan ya kareta wannan, ya kareta wannan. A'a, menene kuke faɗa a kai? Mu muna son mu sani.
Na'am.
Menene suke faɗa a kai? Wallahi Dangote bai kamata ya sai da mansa lita fi naira 400 ba, don ba shi da wani dalili, ba shi da wani dalili.
To.
Ba shi da ta ina ya faɗi dalilin mu ba shi amsa. Ta ina ne yake da dalilin da zai sai da man litan da a Najeriya ka samu, a Najeriya aka sayar maka, a Najeriya ka tace, babu haraji, da naira ka saya? Ka gaya mini da wani dalili ne zai je ce mana litan man sai fi naira 400?
To ai ranka ya daɗe, baka ganin cewar ita hukumar NNPCL ne take siya daga wajen sannan ta sayar wa mutane haka?
Ai inda suke faɗan kenan. Kuma sun kasa gaya wa mutane.
Watakila ko akwai wata yarjejeniya.
Akwai wata yarjejeniya. NNPC ba ta faɗa ba, shi bai faɗa ba.
Ya gaya mana dalilin da mansa zai fi naira 400, ya faɗa. Haraji aka lafta masa daga wasu ƙasashe ko dala ne zai ce ya yi tsada, bayan da naira kake saya da shi, aka ce kuma ka sayar a naira. Don NNPC ta zo ta ce ita za ta saya, misali ita za ta saya ta sayar, to ka ce ka sayar mata a naira 400, ba za ka ce abin da ta faɗa ba haka ba ne. Kai ka faɗa mana wa 'yan ƙasa, ka ce to na sayar wa NNPC naira 300, kada su sayar muku fi 400. Idan NNPC ta saya 400 a gurinka, tunda NNPC na ƙasa ne, dole ta sayar mana 200.
Na'am, tunda akwai tallafi.
Tunda akwai tallafi. Idan kai za ka sayar wa 'yan kasuwa, ka sayar musu 200 ko 300, dole su sayar mana 350.
Na'am, su ci ɗan ribansu.
Amma ban ga dalilin da kai kana ce ba haka ka faɗa wa NNPC ba, NNPC suna ce mu ba haka muka saya a gurin.
An rasa ina gizo ke saƙa.
An rasa ina gizo. Ya za ka yi ka ce musu ma 700, in ma 700 ɗin ka ce, da wani dalili? Su ma menene za su ce sai su za su saya, da wani dalili? Tun da kaga group managing director ya fi ƙarfin a cire shi, duk waɗanda suka rukune, duk wasu rukunan abin nan da aka gada duk an canza su, amma shi ba a canza shi ba.
To kana ganin akwai wata manaƙisa ne ko da ƙarƙashin?
Yana da ƙarfi, yana da ƙarfi. In ba haka ba, kiraye-kirayen da ake ce daga arewa ta gabar yake, zan iya ce dan uwana ne wanda ba ni son a ce suna rasa mukamai, amma in ka gaza a cire ka. Yaushe zai zo yanzu ana wasa da hankalin mutane, kuma kana ji ko a wasa ana magana a ce a cire shi? Ko a wasa?
Babu.
In gazawa ne, da shi da na wutar lantarki ba sun fi kowanne gazawa ba? Yanzu wutar lantarki ana wannan band A, band B, yanzu sun lafta wa mutane kuɗi. Shekarun jiya nan kowa ya wayi gari da canjin tsadan rayuwa.
Shi ne ma batun magana da ma na biyu da za mu tattauna, ya kalli batun ƙarin wutar lantarki kuma da yanzu ake shirin yinsa ko ma aka fara.
Ai wannan rashin tausayin da rashin imani, idan ka ƙara kuɗin wutan lantarki, mutane ba su san illan shi ba. Ka ƙara kuɗin pure water ne, ka ƙara kuɗi wa vulcanizer ne, ka ƙara kuɗi wa wanda zai yi restaurant, domin Duk wasu ba su da alaka da man fetur, amma suna da Alaka da wutar lantarki.
Duk dai wanda yake da alaƙa. amma yana shafan su. Man ma zai shafe su.
Yau in ka kara kuɗin lantarki, idan ka je asibiti, katin da ake biya, kake biya 500, za a ce 5,000 kati kawai kafin ka ga likita, kati.
Subhanallah.
Domin akwai ku 'yan jaridu kun yi hira da wani shugaban likitoci na Najeriya. Ya ce a wata ɗaya suna biyan miliyan 20 da wani abu.
Kuɗin wuta.
Kuɗin wuta.
Tabbas.
To miliyan 20 da wani abu a ina zai sa? A jikin wa'innan dai masu jinya.
Mara lafiya.
Mara lafiya.
Subhanallah.
Ai ba ta'addanci da ya fi na su Bello Turji irin wannan. To amma mutane ba su da tausayi. Kuma kullum na sha faɗa. Ina ce shugaban ƙasar nan yana jin shawara. Shugaban ƙasar nan yana jin shawara. Mutane suna gani kaman wani irin wato shawara irin na su IMF da World Bank da suke bashi. Kuma shi yana yarda da shawara, yana gani kamar mafita ne. Mu kuma da muke faɗa, muna ganin ba daidai ba ne dinga jin shawaran wa'innan mutane. Ba daidai ba ne, ba taimakon ka suke ba, kuma ba taimakon ƙasan suke yi ba. Duk abin da za ka yi, ka dubi ƙasan. Shugaban ƙasa, na faɗa a nan, wani ya ce, ya buga waya ya ce ba ubansa ba ne. Shugaban ƙasa uban kowa ne. Duk wanda Allah ya bashi shugabanci ya zama uba. Ka yi mai biyayya ko da ka girme shi, domin bin sa bin Allah ne, Saba masa kuma saba wa Allah ne.
Ƙwarai da gaske.
Ba inda Allah ya faɗa cewa kada ku biyayya wa shugaba, babu.
Na'am. To baya ga ɓangaren tattalin arziki da ɓangaren wutan man, wato wutar lantarki, bari mu kalli a siyasa, inda aka jiyo shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yana yaba ita hukumar zaɓe ta shirya zaɓe a jihar Edo, har ya kai ga jam'iyyarsa ta APC ta yi nasara. Ya yi wani furuci da 'yan Najeriya suke tofa nasu albarkacin bakin, ya ce ashe 'yan Najeriya suna jin daɗin mulkinsa, domin wannan 'yar manuniya ta nuna cewar har ma aka sake zaɓen jam'iyyar APC a can jihar Edo, wanda yana ganin shekarar 2027 wannan kamar sharar fage ne.
To ai ka ga barin ɗau wuƙa burma wa ciki na ba. Shugabana ne kuma jam'iyya na ne. Na taya shi ɗan takara mu, zaɓaɓɓen gwamna namu da ya ci zaɓe.
Kana taya shi murna.
Ina taya shi murna. Yadda ya zo a zaɓe, Yadda ya ci zaɓe ba abin mamaki ba ne. An yi zaɓe kuma an ƙirga kuri'a kuma ya ci. Amma abin da ya fi bani mamaki shine ita PDP da take korafi, take kartan ƙasa cewa bata yadda ba.
To ba ka ganin cewa sun hango wataƙila maguɗi aka yi musu?
Ai shi wannan gamna
Wanda yake kai?
Eh, bai kamata in yake yana ce ana barazana wa demokradiyya, shi bai kamata ya faɗa ba. Mutane ne suka ci zaɓen su, 'yan majalisar jiha su 14 ya rantsar da su. Wa yake gurgunta demokradiyya irin kotu ta ce a rantsar da su yake? Mutum ne da ya ci ƙarfi da yaji ya tsige mataimakinsa, kotu ta dawo da shi, ko gaisawa da shi ba sa yi. Waye ya fi karya demokradiyya? Na biyu kenan. Ka dubi zaɓen ƙananan hukumomin da suka yi, shi ya yi. Kullum muna ce kada ka koya wa mutane rashin kunya, in sun zo sun maka kuma ka ce an zalunce ka. Na kai ne ma kai shahira da ni a nan, na ce akwai wani gwamna a arewa da yake koya wa yara zagin mutane. Za su zagi kowa in ka taba shi, ko da mutumin nan ma'aifinsu ne. An wayi gari su yau din su suke zaginsa. Muna ta faɗa, kada ka koya ma yara zagi, kada ka koya wa yara zagi. An maganan da ka faɗa, shugaban ƙasa ya ce ya yi bakin ciki, ko shugabanmu Abdullahi Ganduje ce ya yi bakin ciki?
To amma honorable,
hakan sai da ya ce ya yi murna kamar yadda ni ma na yi murna.
Hakan shi yake nuna cewar kenan 'yan Najeriya sun gamsu da salon mulkin ita jam'iyyar APC?
Eh, 'yan Najeriya sun gamsu, amma ba su gamsu da salon mulkin Tinubu ba.
Na ba sun gamsu da mulkin jam'iyyar APC.
Eh, amma ba su gamsu da salon mulkin Tinubu ba.
Na'am, to wannan
Domin ko ni da kaina ban gamsu da yadda policy na shi yake ba.
Na akwai wasu tsare-tsare wanda
Wanda ban yadda da su ba. Kuma wa'yansu ne suke sa shi, shine nake kullum ina ce IMF. Asali shi mutum ne wanda yake yaba kyauta. Asali shi mutum ne mai tunani. Amma ban gamsu da tsaron mulkinsa ba. Amma na gamsu da jam'iyyar APC. Amma ban gamsu da salon mulkinsa ba. Domin salon mulkinsa daban, jam'iyyar APC daban. Yanzu misali, bari in kawo maka misali da gwamna na Bauchi. Ni ba dan PDP ba ne, amma na gamsu da salon mulkin Kaura. Na gamsu da salon mulkin Kaura. Domin a duk adawa na nemi ma abin da zan yi adawa da shi ma na rasa. Domin ka bar mutum ajizanci irin na mutum. Amma iya mulki da sanin menene mulki. In ka je ka ga gwamnan Bauchi, ka san menene mulki, menene iya mulki. Amma ni kaga na gamsu da salon mulkinsa, amma ban gamsu da jam'iyyansa ba. Na gamsu da salon mulkinsa. Mutane kada su fassara ni wani iri don muna da dangantaka da kuma abokantaka. Shi yasa nake yabansa.
Masa.
A'a, salon mulkin ne, tunda muna daga cikin masu bashi shawara, to ko ba za mu yadda mu bashi gurguwar shawara ba.
Na'am. To amma honorable, tun da ka har ka lula jihar ka ta Bauchi, ina aka kwana dangane da manya-manyan gadoji da ake shimfiɗa su a ƙwaryar, wato a tsakiyar birnin ta jihar Bauchi? Ai cewa aikin ya tsaya ko kuma ana cewa?
Ana nan ana ci gaba da aiki. Ai ni ban taba ganin gwamnan da ya fara aiki ya bar aiki ba. Kaura bai taba fara aikin ya ce ya barta ba. Wa'inda ma ya zo ya gada ya karasa su.
Ya ƙarasa su.
Na gaya maka, mu da yan APC Bauchi mun kasa adawa da shi, sai dai kawai mu fito personal, wani abu na personal nashi. Don shi Allah ya yi shi mutum ne mai saurin fishi. Amma kuma yana da kirki. To wannan ai personal ne. Kaga bai kamata in faɗa wa duniya cewa yana da saurin fishi ba.
Kwarai da gaske.
Amma na faɗa, amma personal ne.
A wannan dai yan adawa kuke da.
Yawa, amma wani abu na aiki, ka isa ka ce bai yi hanya ba a garinku? In bai yi ba, yayi a local government ɗinka. Ka isa ka ce bai gyara harkar lafiya ba? Yanzu ana nuna inda ruwa ya yi abin na babban asibitin Bauchi, ruwa yana yoyo, yana barna, yana zuba.
Barna.
Duka 'yan jam'iyya na 'yan adawa, masu adawa da shi suna nuna cewa ku gani, iya gurin suke nuna. Kuma wannan ai dan mutum ne, so suke su tunzura shi ya afka ma waɗanda suke aiki a gurin. An samu kuskure, a daina ɗaukan kuskure a dinga mai da shi barna.
Dan mutum ne, zai iya yin kuskure. Amma wannan dan gurin da suke nunawan bai kamata ka ce wai a yau inda tsarin mulki ya ba da dama ya ci gaba, to Ƙaura zai sake cin zaɓe.
A karo na uku.
A karo na uku.
To.
Ƙaura zai sake cin zaɓe.
A lalle ashe 'yan Bauchi sun yarda da sun gamsu da shi har haka.
Ai ba wanda ya sai ya kalubalance shi abubuwan da na ƙirga maka. Ai ni jam'iyya na daban, nashi daban. Ban taɓa ma yin PDP ba a rayuwa na. Amma na ga yayi aiki. Amma duk da haka kaga ai mun gangaro ne daga can, na ce maka Tinubu ban yadda da polisinsa ba, amma na yadda da jam'iyyar. Sai na kawo maka misali, na ce ban yadda da jam'iyyar PDP ba, amma na yadda da polisin Ƙaura. Kuma yana aiki. To abin da ni nake so 'yan Najeriya su dinga dubawa, rigan da mutum ya sa daban, asalin mutumin daban.
Na'am. To baya ga wannan, bari mu dawo gwamnatin tarayya mu kalli a wato shirye-shirye da aka tsegunta wa duniya cewar akwai yiwuwar dama an jima ana wannan wakan cewar da yiwuwar a kori wasu ministoci wanda suka gagara tabuka wani abun a zo a gani, ko kuma a yi wasu 'yan canje-canje, wanda mun san cewar ba yau ba ne, ba bakon abu ba ne a gwamnati ana iya yin haka, canje-canje daga wannan ma'aikata ka tsinci kanka a ta ma'aikata, wata ran ta zo da kaddara kamar rasa kujerar gabaki ɗayanta. Menene ra'ayinka?
Ai in gwamnatin, ai in Tinubu bai yi wannan gadon bawala gwamnatin ba, bai isa dan halak ba ai.
Me yasa?
Wasu gwamnoni, wasu ministocin, don Allah gaya mini me suka tabuka.
To amma kuma suna ta cewa sun yi aikin a zuwa.
Kaman wa?
A gasu nan.
Ƙirga mun ministoci biyu da zai buga ƙirji ya ce ya yi aiki.
yanzu Yanzu ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya ce yana yin aiki. Ministan lafiya wanda fito daga jihar Kana sun yana aiki. To sannan kuma ga ministan wannan tafiye, ministan abin shafi sufuri, ministan sufuri.
Okay, ministan sufuri.
Eh, shi ma daga yankin ka fito, shi ma ga ayyuka.
To bari in gaya maka, bari in fara dalla dalla.
To.
Wike ya yi aiki a ɗan shekaransa ɗaya. Wike ya yi aiki. Kuma Wike, bar ganin shi haka, Wike yana da tausayi. Yanzu masu ɗan sai da kaya wanda suke ɗan gasa nama, su gasa kifi, su gasa kaza a gefe-gefe inda ba sa datti, suna share gurin da ana bin su environmental su zo su kore su sai abun nan. Wike ya hana. Ya ce ƙasa na cikin, ana cikin tsanani. Ya ce za su ci me? Wasu suka zo suka fito park and pay, ka yi parking kuma ka biya. Wike da ya samu labari ya hana, ya ce takurawa mutane ne. Kaga wannan ɓangaren ba aiki ba ne, ɓangaren tausayi. Barin zo ayyuka. Da ya zo ya samu Musa Bello ya shimfiɗa ayyuka amma bai karasa ba. Wike bai abandoning project din ba, ya karasa ayyukan. Ya fara yin nashi wanda hanyar da duk ta shekara 20 Wike yana ɗaye ta. Kuma dama haka tsarin ya ce, yana ɗaye ta ana sake yin mata wani sabon hanya. Shi yasa nake kalubalantar wasu malaman addinin musulunci da suka fito suka ce yaushe za a ba wa wanda Krista FCT. An taɓa yin wani abu a ce sai musulmi? Wallahi, wallahi, Abdul Wahab,
Abdul Fattah.
Abdul Fattah. Akwai kristoci na amana.
Kamar yadda addini ya bayyana.
Akwai kristoci na amana wanda sun fi wasu musulman. Bari in kawo maka misali biyu ko uku daga ciki. Akwai tsohon gwamnan Adamawa, Bala James Ngilari. Don Allah ka gaya mini musulmi ɗaya da zai ce wannan bawan Allah ba kirista ne na amana ba. Ga tausayin al'umma, ba bambancin tsakanin kirista da musulmi in yana abinsa. Babu. Akwai tsohon speaker na Kaduna State a jamhuriya ta biyu, Sammani, yana SA political na tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari. Wallahi har gurin sallah ya ware mana a cikin ofishinsa in mun je mu yi sallah a cikin ofishinsa. Amma akwai shehin malami da ya yi minista, ba shi da ko floti ya yi kafin ya zama minista, amma kafin ya gama ya yi gidaje.
To idan kana shehin malami, kusan kowa zai karkata kansa, a iya cewa kamar Pantami ne kawai.
Ban kama sunan kowa ba. Ai shehunan suna da yawa.
A cikin gwamnatin?
Ban kama sunan kowa ba.
To Bari ka ci gaba, watakila za a iya yi wa masu kallo fassara. Bari bar ka ci gaba da bayyana cewar ka ce ya zo bashi da floti.
Ba shi da ko floti.
Amma yanzu ya mallaki gidaje.
To ba ka ganin watakila hada-hada ta kasuwanci?
Nawa ne albashin minista? Nawa ne albashin minista? A tarihinsa ba shi da sana'an da yake yi na kasuwanci da zai ce ya yi ya samu wannan kuɗi. Akwai kuma minista wanda ba malamin addini ba ne kuma musulmi ne, ya yi minista. Bari ma in kama sunan shi wannan.
To.
Ibrahim Shekarau ya yi ministan ilimi, ya bar Abuja har ya tafi ya yi gwamna ma ya yi kafin ya yi minista. Wallahi ba da gida a Abuja. Malam Ibrahim Shekarau, shi kan zan kama sunansa, bai da gida nashi cewa nashi ne. Wannan ba adalci ba ne?
To.
Yanzu 'yan Najeriya su farka da maganan addini, su dinga zaɓen mutumin kirki, su dinga zaɓen mutumin kirki. Idan mutum ya zo mutumin kirki ne, zai cire musu kitse a wuta. Yanzu ai na fara daga Wike ne. Wike Kirista ne. Bai yi wata 2 ba aka yi gangan Kirista, Wike zai rushe National Mosque. Ta ina haka samu labari? Ko Fir'auna ne ya zo yanzu zai ce zai rushe National Mosque? Amma aka yi haɗa wasu kuma har suka hawa mambari suna faɗa. Amma gashi tausayi irin nasa, masu sai da abubuwan da baya ɓata gari ya ce ku gyara ku da ku tsafta, amma ku daina, a daina damun su. Ga masu zuwa in kana parking mota ka biya kuɗi, ya ce kai ana cikin wahala, ku daina. Ka bar irin ajizanci irin nasa, yana da laifi irin nasa, ka bar shi da shi. Ka bar ka sani fa kuma Wike fa ya karɓa a gurin Muhammadu Bello.
Wanda ya fito daga yankin da
Wanda ya fito daga yanki na. Amma abubuwan da Wike yake yi na tausayawa jama'a, in ka je ka gani ga Wike bai sanni ba, balle wani ya ce bai ma sanni ba.
To Amma honorable, ka lissafo waɗanda suke aiki, akwai wanda kuma kake ganin kake zargin su da rashin tabuka wani abu a zuwa gani?
Mun raba ma jam'iyya. Ai a gwamnatin Tinubu.
Kaso nawa ne za su iya tafiya wanda za su
Idan in zai yi adalci wa 'yan ƙasa, ya bar minista uku ko huɗu, duk sauran nan su tafi.
Duk a kore su?
Duk su tafi.
To.
Duk su tafi.
Ba su yi wani abu a zuwa gani?
Su faɗa mana. Ba an ce kowa bayyana aikinsa ba, waye bayyana aikinsa? Shi ya fito ya bayyana Wike abin da ya yi da abin da ya gada ya karasa. Ba gana dage a kansa ba. Ai ka faɗi na garinmu, so kada mutane su ɗauka cewa don na garinmu ne.
Wannan ni na faɗa ma da kaina.
Na gida ne. Eh, ni na gida ne nake kare shi. Shi a duba me ya faɗa yayi ministan ilimi, ai sorry, ministan lafiya.
To amma ni ma na jiha ta fa yana ɗan abubuwa, kuma ban ji ka ce masa yayi.
Me yayi? Railway, yanzu mun samu railway ko daga Bauchi zuwa Gombe?
Watakila yana kai ne.
Ina ta ina aka fara? Daga Bauchi dai ba fara ba, ban san ko daga Gombe ba.
Eh, akwai tunanin haka watakila a ƙasa.
Ya kai ma ya sa a budget a ce Port to Maiduguri da ake yi, a yi shi, ko a yi ma dan tsakani kamar nan zuwa kamar yadda Kaduna, Kano suke da shi zuwa Abuja, mu ma a ce mun samu, ko daga Jos ne ko daga Bauchi ne ma a ce zuwa Abuja mun samu. Ai yanzu lokaci ya wuce da wani zai zo ya rufe mu da bargo ya wuce. In kana aiki an sani, in baka aiki an sani. Amma shi kuma za a yi musu adalci, watakila sun nemi a yi haka.
Ba a yi ba.
Tunda ba su suke zartarwa ba. Su za su kawo proposal ne a yi, watakila ba su samu kuɗin ba, ba kuma ba su samu daman ba. To dole ka yi musu adalci ta wani gurin. Amma in ana performance, ko ba ka da kuɗi an san kai performance. Da zaurin tambaye ka, duk ta gurin mun zan koma. Yanzu ministan 'yan sanda, tsohon gwamnan Yobe. Don Allah, kai ka san akwai ministan 'yan sanda?
Gaidan.
Gaidan. Ka san akwai wani ministan 'yan sanda da shi da mataimakiyarsa 'yar Nasarawa? Ka san akwai wani minista ma na 'yan sanda?
Ba ka ba jin ɗuriyarsu.
Gaba ɗaya baka jin ɗuriyar.
Ko a kafafen watsa labarai.
Yana nan ma aka ce an ƙara wa inspector general, ba mu ji ko daga bakinsa ko daga ma'aikatansa ba. Amma yanzu gashi Argungun wanda aka bashi Service Commission, kowa yana ganin abin da yake. To in irin wayannan ne aka ba su ministan, aka ga fafoma.
Na'am, a honorable, kasancewar kana da fashin baki kuma kana shiga shafukan yanar gizo kana ganin irin abubuwan da ake toyawa a can. Menene ra'ayinka dangane da yadda aka bullo da matan Hausawa musamman yankin Arewa su fara bayyana bidiyon tsiraici, wani fita a je ana ta yayyaɗa shi, abubuwa dai gashi nan wanda ya faru a cikin wannan makon ya tada ƙura, wata yarinya dai gashi na abin bakin gani, me za ka ce?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Waton wannan babban masifa ne. Shi yasa ko da yake mun yi rubuce-rubuce mun kuma faɗa, kamar yadda wasu ƙasashe da yawa suka rufe TikTok, to mu ma mu rufe shi a ƙasar nan.
Me yasa?
Domin alherinsa kaɗan ne, sharrinsa ya fi yawa. To duk wanda ya fi rinjaye shi ake ɗauka, tunda sharrinsa ya fi yawa. Yarinya ko ta sani ko bata sani ba, a yi bidiyon ta tsirara.
Ta ce tana sani, ita ta yi da kanta ma.
To don Allah don Annabi, da farko dai laifin iyaye ne.
Rashin tarbiyyantar da su.
A yarinya za ta kawo maka kuɗi. Ka bari kawai yarinya ka ga ta kawo maka kuɗi, ka ga abubuwan suturan da take sawa, ina take samun kuɗin. Kai ba ubanta baka bata ba, baka san sana'an da take yi ba, ta zo kuma ka karɓa. To duk abin da ta je ta yi ta jawo maka, kai ma fa kana da commission. Dukkan mu mu iyaye ne, dukkan mu mu iyaye ne. Amma a bar irin wannan tsirme da yara, abin da ya kamata ka yi, yarinya in ta balaga to ka tattare ta, ka hana ta shiga wasu abubuwa. Ko waya ne ka saya mata na daidai inda za ta riƙe, kada ka bari wani ya saya mata waya. Amma yara yanzu, yara sun kai uku da suka yi wannan bidiyo na tsiraici.
A'udhu billahi.
Kuma tausayin 'ya'yan da za su haifa ko kuma tausayin 'ya'yan da suka haifa nake ji.
Sun bar musu
Abu ne wanda nan da shekara 100 a ci gaban zamani sai ya nuna shi.
Za a binciko.
Ga wanda duk ba wa'innan lokacin muna gani, ba a haife mu ba, Abubakar Tafawa Balewa ya je Amerika, irin taron da aka masa, ba fa wa'innan ci gaban zamani, amma gashi kaga an zakulo an nuno, gashi muna gani. To balle a wannan zamani da za a iya ajiyewa yanzu, duk maganar da nake yi nan, nan da shekara 100 za a zo a same shi. Wannan abu ba zan taɓa ganin laifin malaman addinin Musulunci ba, sun yi ƙoƙari. Laifi ne na iyaye. Kowa na son yarsa ko ɗansa su yi kuɗi. To ko ta yaya dai su yi kuɗi. To wannan ta'adin neman kuɗi ta hanyar yaki haram da yaki halas, to yarinya za ta yi komai don ta samu kuɗi. Wai an fito da TikTok su dinga samun followers. Za ka fara ne a abin kirki ai. Ai abin kirki suke fara, ba suna fara da
Baɗala ba.
Yawa, da abin kirki suke farawa har ya kai ga su fara na banza. Kuma lokacin da za ka yi, kuna da 'ya'ya, wasu suna da 'ya'ya, aksarinsu ma zaurawa ne, akwai 'yan mata a ciki. Kina da 'ya'ya ko in baki da 'ya'ya za ki haifa, wani shiri kike kafa wa 'ya'yanki? Me kike so 'ya'yanki su zo su gani? Me kike so mijin da zaki aura, me zai aura? Za ki yi mutunci a gurinsa?
Babu.
To iyaye, mu iyaye mu tahi tsaye. Wallahi tallahi sai ka ki naka duniya ta so shi, in ka so naka duniya su ki shi. Mun tsaya mun zuba wa yaran ido, muna tsoron su kuma da addu'a. Aksari iyaye mata, Allah ya tsine miki, Allah ya yi kaza, ba su addu'a wa yarinya na gari. Da yarinyanka ta je ta yi irin waɗannan abubuwan, ai gara ta rasu da ta wayi gari ana tozarta ta har ya shafe ka kai. Wanda suka yi nagarin ma yaushe suka samu mijin aure, balle ke da kika yi haka. Ina kira ga mu iyaye, mu daina goyon bayan 'ya'yanmu da yawa, mu dawo muna nuna masa kamar yadda mu iyayenmu suka nuna mana. Goro wannan ban ci ba, balle taba, balle wani abu. Iyaye ne suna ta nuna maka, idan ka zo da tsuntuwa in ka yi ka gawo sai Ma'aifiyarka ta kore ka, ka je ka mayar musu, sai ka ce ga gunda ka tsinta. Kuma sai an ajiye, in an ji za a aika gidan su wani, gidan su wani, don Allah ba ku yadda kuɗi ba, ɗana ya samu kuɗi. Don Allah ba ku yadda kuɗi ba. Kayan ka ɗauka ma wani baban wani ka kai gida, ka zo da wani abu hannunka ka ce shi ya baka, sai an ce mayar mishi. Ba zai aike ka ba sai ya baka kuɗi.
Ko kuma a je a tambaya.
Ko a je a tambaya.
Gaskiya ne.
To duk an zo an ce wannan iyayenmu ƙauyawa ne. To mu iyayenmu suna aljanna, sun gama da duniya lafiya, kuma ba su haifi 'ya'yan banza ba.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Gaskiya ne. To wani muna godiya ƙwarai da gaske. Ina ganin bari mu je mu dan numfasa, alabashi da muka dawo mu ba masu kallon mu dama domin shiga cikin shirin. Masu kallon mu, shirin sharhin jaridu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun da tattaunawa take kasancewa tare da Honorable Umar Musa Gitar, wanda yake masani ne akan tattalin arziki, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Za mu je mu numfasa, idan mun dawo za mu ba ku dama domin shiga cikin shirin. A dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. A yanzu muna buɗe muku layi. A kullum muna ƙara kira gare ku, idan muka buɗe layi, banda cin zarafin wani, banda mai da martani akan kiran wani. Wannan abun duka muna yi ne domin wato gyaruwan ƙasa da yadda kowa yake ba da tasa gudumawar. Kowa yana iya ƙoƙarinsa, baƙi da mu masu gabatarwa da ku masu kallo masu bugo waya, tare da fatan za mu kiyaye wannan. Ga wani a bisa layi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da muke tare kuma daga ina?
Sunana Alhaji Bashir Tudun Wada.
Gombe daga nan fadar jihar Gombe.
Ina gudumawarka a cikin shirin?
To, da kai da babban bako duka Allah ya saka da alkhairi, kuma an yi fashin baki gwargwado, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
To, babban bako da kullum kun gayyato shi, Allah baya bani iko na shigo, to gashi dai Allah ya yi zai ji murya na, ni ma na daɗe ina jin nashi.
Na'am.
To, wa ita gaskiya a faɗe ta. Kuma akan kama suna, ka san shi wanci kama suna ɓatanci ne, ba a so.
Na'am.
Amma idan mutum abu ne na kirki ya yi, ba laifi ka fito ka faɗi abin kirkinsa. To, kamar misali da ya yi, ko in fara da misali, shi duk abin da mutum in za ka yi zaɓe, ka zaɓi mutum ba ka zaɓi jam'iyya ba. Kamar yadda kawo nasa misalan ne ma dan kawo nawa misali, kamar gwamna namu na garinmu misali. Yanzu ka ga lokacin da zo yana yin wannan wutar layi da ya cire wancan wanda ake amfani da janareto, ai ka ga yan adawa kowa ya yi ca, don me za a zo a ce ana saka sola akan naira 1,500,000? Aka yi ca aka gama. Amma da gas ya tashi, kaga ai sai kuma muka ga alherin abin da yanzu da Gombe a cikin duhu take. Amma da kaga ai kowa yana ganin amfanin wannan abun. Ai shekara 4 cikin na biyar gashi nan kana shigowa gari da daddare yadda ka san rana. Kaga wannan alheri ne.
Na'am.
To, kamar Malam Ibrahim Shekarau kuma da ya kama suna, ni ma zan kama sunansa saboda ni ma ina cikin Kano lokacin da ya mulki.
Na'am.
Da duk gwamnoni za su yi irin nashi, misali ka karɓo giran ɗinka daga Abuja, ka zo ka zauna ka ba da awa 3 a rediyo kana cewa na karɓo biliyan kaza, na ba lokal gannar kaza naira miliyan kaza saboda za su yi aiki kaza waje kaza, kaza ya lalace, za a yi aiki a kaza. Kuma ya shiga gidan rediyo na tarayya na Kaduna, shirin Hannu da Yawa, ya shiga gidan sau 16, ba hiran da ban bi ba. Wannan kuma ciki da gaskiya ne ki sa ka je wannan hiran, saboda awa 2 ake, za ka yi minti 30 kana fashin baki, a bada awa 1.5 ana kiran ka a waya. Ka gan baka da gaskiya baka isa ka je wannan shirin ba. To haka aka yi wannan shirin, duk wata 6 sai ya je, kuma ana ba 'yan Kano dama ne su shiga su faɗi matsalolinsu, kuma wata 6 in ya koma ka ji ana kira ana godiya. To da gwamnoni za su ɗauki irin wannan halin, wallahi ba ruwan talaka da su. Kuma akwai wata jana'iza da ya je na wani Honorable Kabir Waya, Allah ya ji kansa, a nan Tal'udu, har makabartan ɗan dole da kafa ma Ibrahim Shekarau je. Idan baka da gaskiya, ai wani ya kalle ka da mari. To idan kana da gaskiya ba sai ka ɗauki jami'an tsaro ba. To wannan duk hali ne wanda ya kamata 'yan siyasa su rinka ɗaukar hali mai kyau. Ku kyautata wa jama'a, in kuka kyautata wa jama'a ba ruwan talaka, ka je ka ta harkokinka. Sannan kuma wannan maganar mai na Dangote da ake ta kwan gaba kwan baya, dama tun farko da aka fara na cewa a bara a bata man ba, har aka zo aka ce za a bashi, har aka zo kaza. Dama wannan abin da muka riga muka ƙididdige a matsayin mu na halin mu ne na 'yan Najeriya, abin da muka sani shi kullum gashin dankali ne, na sama shi yake danna na ƙasa. Dama wannan abu dama ya riga ya yi shi a matsayinsa na ɗan kasuwa ne. Sannan mu kuma harkokin kasuwancinsa suna da yawa, yana yin taliya, yana yin fulawa, ba bambanci da wancan kamfanin da wancan kamfanin, yadda wancan yake siyarwa haka yake siyarwa. To haka a man ma dama muka yi tsammani, ni wannan abin bai zo min da mamaki ba, sai dai fatan in gyaran ya zo a gaba. Amma dai a yanda ake tafiyar nan na jari hujja, to muna fatan Allah ya sanya mana, Allah tausaya mana.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Da fatan na gode ƙwarai da wannan dama da.
Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haji Abdul Fatah, barka da safiya, barka da ƙoƙari.
Barkanka da wannan lokaci.
Ina ma bako barka da zuwa wannan gida, Allah saka da alheri, na ji bako yayi dogon bayani.
Yana amsawa.
To masha Allah, to wata ni dai abin da nake ƙara jan hankulan dai al'umma dai, musamman ta gwamnatin tarayya ne, gaskiya mu dai akan magana dai tsaro ne nake magana akan shi. Ya kamata a ce a ƙara ƙaimi akan matsalar tsaron da muke fama da shi a yankin mu na jihar Katsina da Zamfara da Sokoto da sauran gurare haka mutum yankin jihar Kaduna. Saboda za ka ga irin cikin ruwan da ake shiga, ai ruwan da ya dawo ɗin nan gadan-gadan ruwan nan, to mutanen nan suna samun makafa, suna ƙara kwasan mutane fiye da duk baka tunani. Saƙon mai kai ga gwamnatin tarayya a ba ma'aikatan nan damar cewa su fatattaki waɗannan mutanen domin a ba mu sakewa akan abubuwan da muke akan shi. Sai kuma magana aikin gona, ga shi ana ta kawo amfanin gona gida a yanzu.
Barayin nan fa akwai inda suke hanawa fa a kawo amfanin nan gona. A san da wannan magana da ake ciki, ba a zuwa je a kwaso amfanin gona. To kamata a ce gwamnati tarayya ta ba da jami'an tsaro a baza waɗannan mutanen ko ina a sassa inda ke da irin matsalolin nan domin a kawar da waɗannan mutanen, domin mu samu ci gaba da abubuwan da muke yi. Fatan ma nan Allah Ubangiji mu Allah ya kawo shugabanni na gari wanda za su taimake mu. Tashi lafiya daga Abuja mai kantin sauƙi daga jihar Katsina.
To, muna godiya ƙwarai da gaske.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, barka da wannan lokaci.
Yawa, Ali Abdul Fatah, barka da warhaka. Honorable, Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya mai da kai gida lafiya. A gurguje, sunana SMB daga jihar Kano.
Na'am.
To, magana ta gaskiya, na ji daɗin bayanan Honorable musamman akan shawarwari irin na wato IMF da kuma wato World Bank da su shugabanninmu, musamman wasu shugabannin Afirka, suke ɗauka su gina mu'amalar su a kai. Wannan ba ƙaramin ta'azzara wato ci gaban ƙasa yake ba da tsarin tattalin arziki da abin da ya kama da haka.
Na'am.
Kuma wajibi ne idan dai kana da cibiyoyi da hukumomi da aka ɗaura alhakin kula da tsari ko kuma gudanarwa, to a dinga ba su haƙƙinsu, alabashi in sun kasa, to a dinga fitowa da 'yan ƙasa bayani, domin gibi na sadarwa tsakanin mahukunta da al'umma ba ƙaramin baraka ba ne a tsarin gudanar da gwamnati, wato gap na communication. Wajibi ne mahukunta su gane wannan illar, domin kana da National Economic Council a cikin kundin tsarin mulki na 1999. Economic Council ɗin nan yana ƙarƙashin kulawar wato mataimakin shugaban ƙasa. Sannan gwamnan babban banki yana ciki, duk gwamnonin Najeriya suna ciki. Me yasa har kawo yanzu aka kasa samar da mafita da daidaita al'amarin tattalin arzikin ƙasa na Najeriya da kuma tsare-tsare da zai tabbatar da wato ingantuwar samun kuɗaɗe ɗin da hanyoyin bujiro da samun kuɗaɗen? Kenan kaga mahukunta sun kasa ko kuma an kasa ba su damar su. Ba zan manta ba, a watan Satumbar shekara ta 2022, jaridar Vanguard, ta shekara ta 2017, jaridar Vanguard ta yi hira da tsohon minista na kuɗi Alhaji Abubakar Alhaji. Lokacin ya ce yana sakatare a Ministry of Finance kafin ya zama minista. Ya ce 1974 Najeriya ta ba wa IMF aron kuɗi, adadin kuɗin ne bai faɗa ba. A je a duba jaridar Vanguard ta ranar 22 ga watan Satumbar shekara ta 2017, ba SMB ba ne ya faɗa. A daidai wa'innan lokutan, in ba a manta ba, Yakubu Gowon ya faɗa, ya ce ba kuɗi ba ne matsalar Najeriya, yadda za a kashe kuɗaɗen. To idan duk ana da irin wa'innan tanade-tanade, Najeriya ƙasa ce mai ɗumbin arziki, ƙasa ce mai al'umma. To amma me yasa aka kasa samar da tsare-tsaren da ɗan ƙasan zai gamsu a jikin shi har ma ta kai shi ga moriyar demokradiyya? Yau an ka rasa wutar lantarki, ka rasa man fetur ɗin da kake haƙo a ƙasar ka yana nema ya fi ƙarfin ka. Ina matsalar take? Menene ya kamata a yi wanda ba shi mahukunta suke yi ba? Refineries ɗin nan kana da guda huɗu. Akwai mai samar da gangar mai 125,000 a rana, akwai mai samar da 150,000 a rana, akwai mai samar da 110,000 a rana, akwai mai samar da 60,000 a rana. In ka haɗa su jimlatan za ka samu ganga 450,000 misali. Me yasa a wajen shekara 40 da wani abu har yanzu an kasa daidaita guda ɗaya ko guda biyu? Sannan kuma kowace kullum an bato ake yi, an sa mata kuɗi kaza, an sa mata kuɗi kaza. Nan kusa kusa kafin gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta gabata, an jiyo yarjejeniyar samar da wutar lantarki megawatt 25,000 da shi da Siemens. Kafin a zo wannan, an zo Mambila. Me yake faruwa? Shin muna da wata ƙasa da tafi Najeriya? Shin ashe 1971 zuwa da 72 Dubai haka take? Me ya gina Dubai? Me ya mayar da Dubai ta zama abin da ta zama yau, ta zama cibiyar kasuwanci na duniya, ta zama cibiyar yawon buɗe ido na duniya, ta zama cibiyar harkar neman lafiya ta duniya? Kishin ƙasa. Ya kamata a duba tsarin manhajar iliminmu, curriculum ɗinmu, tun daga grassroots, a sawa ɗan ƙasa kishin ƙasa.
Wataƙila daga nan za mu iya fatin ɗin wato bangon da ya tsage har mu kai gaci. Amma magana ta gaskiya, mu gaya kan mu gaskiya, garari ana cikin garari. Shugabanni su samar da policy da zai kai ga wanzuwar cewar ɗan ƙasa ya ji a jikin shi ana demokradiyya. Domin demokradiyya shine mulki da ya fi jawo al'umma jika.
Na'am, to muna
Demokradiyya shine tsari na ci gaba. Ana gina demokradiyya ne domin a kyautata wa al'umma.
To muna godiya ƙwarai da gaske, SMD.
Ya zama ƙalubale a wajen mahukunta. SMB daga jihar Kano, a tashi lafiya.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke tare kuma daga ina?
Ina wa babban bako maraba, suna na Ahmad Muhammad Ahmad daga Jos.
To barka da shigowa, ina gudunmawarka a cikin shirin?
Ina ma barka da aiki da fatan Allah shi maka.
Amin ya Allah.
Kuma ina ma babban bako barka da zuwa da fatan Allah mai da shi gida lafiya.
Amin ya Allah.
Da farko zan yi kalmomi akan maganarsa guda biyu wanda ya yi. Na farko akan malamai da suke hawa mumbari suna zaƙewa akan 'yan siyasa, kuma shi matsayi na ɗan siyasa da ƙuri'ar malami guda da ƙuri'ar ɗan daudu da ƙuri'ar karuwa ƙwaya ɗaya matsayin su ɗaya a gurin ɗan siyasa. To amma sai su rinka wuce gona da iri, suna jawo mana wa'yansu abubuwa da suke aka faɗa musu magana sai muna jin haushi. Salamu alaikum.
To muna tare.
Kana ji na? Na ji kaman
A'a, mun baka dama ne ka yi magana.
Yawa, na farko. Sannan abu na biyu, kamar yabo da ya yi a kan Wike. Kaga Wike gashi mutum ne wanda yake ya fito daga Eastern Nigeria, ya fito daga Southern Nigeria, abin nan South South, kuma mutum ne jajirtacce wanda ana kiran shi akan cewa hero ne a jihar shi. Kuma ya zo Abuja, ya zo ya fara aiki, kuma ya faɗi abubuwan da ya na tausaya wa talakawa. Ya zo ya magana akan abin da ya shafi Ibrahim Shekarau akan matsayinsa na malami. A Najeriya inda za a samu mutane kamar guda biyar irin Ibrahim, za mu san samu sauƙi a arewacin Najeriya.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske.
Jam'iyyar ANPP ya zo kujerar nan ya ci ta, amma saboda kishin yaransa da ba ba su matsayi da aka alkawari ba, ya ce a ajiye wannan kujera ba ya san ta. Ya zo kujerar ta ji zaɓe a bakanshi, amma sannan kuma ya shi baya so domin ya riga ya fita jam'iyya, ba lallai wannan kujera ba ta shi bace.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske.
Najeriya fi sabilillah, abin da ba koye bayanin nan abu ne na gaskiya, matuƙar da gashin gaskiya sai ta inda ce fi sabilillah malaman mu na addini missionary za su rinka tsayawa tsakani da Allah ba son zuciya ba, suna abin da ya dace a same su a mumbar wa'azi ko a zauren su, kawo musu fatawa abin da ya shafi addini, su yi bayani a kan shi, da za mu zauna lafiya. Amma sai su zaɓe a kan abin da yake shi ɗan siyasa kamar karuwa ne.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Wanda ya ba shi ƙuri'a shi ne nashi.
Na'am, muna godiya.
Fatan Allah mai da baku gida.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Muna tare da Bashir daga nan garin Kayan a jihar Niger.
Ina gudunmawarka a cikin shirin?
Gaskiya duk abubuwan da suke.
To nan ban Bashir ya yanke, ga wani bisa la. Assalamu alaikum warahmatullahi. To da watakila dai akwai yiwuwar muna da tangarɗa na sadarwa.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam, ke ne kira na ƙarshe. Da wa muke tare kuma daga ina?
Salamu alaikum.
To wallahi muna ta mun fara samun matsala na sadarwa. Tangarɗa.
Honorable, na gajiya.
To yana amsawa, honorable.
Naomi ce daga jihar Taraba.
To ina gudumawar ki a cikin shirin?
To Naomi ce daga jihar Taraba, Gassol Local Government.
Menene gudumawar ki a cikin shirin?
Gudumawa na shine game da abin da 'yan mata suke yi.
To menene suke yi?
Gudumawa ta shine magana da honorable yake game da 'yan mata.
To ina ganin fa mun samu tangarɗa na sadarwa. Honorable, gashi a gurguje lokaci ma ya cin mana. Me za ka iya rufe mana shirin da shi?
To alhamdulillahi, ina tsammani mutane suna fahimtar yadda ake tafiya yanzu. Kaga Duk kiraye-kirayen sai fatan alheri shine mafi yawa. Suna fahimtar me ake ciki kuma me ya kamata a yi. Duk mutumin da yana da hankali ya san ana tafiya a karkace. To kuma ba za a ci gaba da tafiya a karkace ba, dole a dawo saiti. Musamman iyayenmu malaman addini su dinga fa kulawa da me suke faɗa, domin yanzu an wuce irin wannan lokaci. Yanzu kuma mutane suna son ka wayar da kansu ne akan addinin, ba ka sa musu kyama akan addinin ba. Ka wayar da kansu ne akan addini, da addinin Musulunci da addinin Kirista. Za ka ga wani pastor in ya tashi magana na tunzura mutane ne, haka wani malamin addini ya tashi za ka ga tunzura mutane ne. To mutane suna fahimta. Kuma policy da wa'innan shawari da IMF da World Bank suke ba wa shugabanninmu na Afirka, su shugabanninmu su farka su tsagura cewa fa a Afirka suke. Ba yadda za ka yi ka wani ya ce maka kada ka ce da iyalanka kuma ka yadda. Wannan duka a cire, mu dawo kan tuburan da abin da zai taimake mu. Kuma wannan gidan talabijin naku muna mata fatan alheri, tana ba wa kowa yana faɗin albarkacin bakinsa da kuma dama ya faɗi kukansa wa al'umma. Kuma kuna dama kuna controlling ɗin wasu abubuwan da zai iya zama wa mutum ba daidai ko cin fiskan mutane. Iya abin da zan iya cewa kenan daga yanzu.
To wannan haka yake. Masu kallon mu, idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji yadda muka kwararo bayanai tun daga shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda muka fara da abin shafi wato a falsafa na rayuwa, wanda ya kai mu ga sanya muku shirin na tarbiyya a yau. Daga bisani kuma muka zo muka shiga shirin wato na wato a ra'ayi daga titi. Daga ra'ayi daga titi muka zagarzaya wato ƙasashen yankin Afirka, muka shiga, muka je muka zakulo wata kabila, muka kawo muku tarihin ita wannan kabila. Da ƙarshe kuma muka shiga zagaye na biyu, wato na sharhin jaridu, wanda da farko muka karanto kanun labarai daga jaridu daban-daban wanda suka fito a wannan safiya. Ala daga ƙarshe kuma muka shiga zagaye na kusa na ƙarshe, wato tattauna da bako, wanda muka tattauna abubuwa da yawa. Mun ba ku dama kun shigo, muna godiya ƙwarai da gaske tare da gudumawarku, tare da fatan wato alkhairi. Muna yi muku fatan alkhairi a duk inda kuke masu kallon mu, wanda su samu damar shigowa da wanda ba su samu damar shigowa ba. Kada ku manta, lambar wanda yake a akwatin talabijin ɗinku shine lambar da ku turo mana dukkanin sakonninku da kuke buƙata, tambaya ko neman ƙarin bayani, ko kuma kawo tallace-tallace a wannan gida na talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kan a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah Hassan da na shirya na kuma gabatar na jagoranci shirin, sai kuma bakon nawa Honorable Umar Musa Gital, wanda yake masani ne akan tattalin arziki da kuma sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, sai kuma abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, sai kuma mai lura da shirin, shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe, nake mana fatan mu ne cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.